Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Bukhari Awal Gasawa TV YouTube channel. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba a duk mako muna kawo muku ƙayataccen shirin namu na ra'ayin matasa. To wannan makon ma mun dawo domin mu kawo muku wannan shirin namu. To wannan makon za mu tattauna ne dangance da 'yan gudun hijira da suka fita daga Lanzuru suka koma da Sara Kwara. To akan wannan dalili ya samu ci bar mu zauna mu tattauna, saboda dalili ne mai muhimmanci. Sannan kowa ya gani 'yan gudun hijirar nan suna cikin mawuyacin hali, akwai marasa lafiya wanda suna buƙatar tallafin magani, sannan kuma suna buƙatar tallafin abinci, sannan kuma lokaci ne ya shigo wanda za a ce lokacin sanyi ne, sannan kuma gashi gwamnati ta yi watsi da su. To wannan dalilin ya sa muka ce bar mu zo mu zauna mu tattauna dangance da wannan bayani mai muhimmanci. Ku biyo mu domin kallon wannan shirin namu. To masu kallon da sauraron mu, a yau muna 17 ga watan Disamba shekara ta 2021. Muka zo muka zauna muka gayyato muka dai waɗannan baƙi na ce muku domin mu tattauna dangance da wannan muhimmin bayani na 'yan gudun hijira. To kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bakin namu ina so ku gabatar da sunayenku saboda muna samun baki a cikin channel ɗin tamu. Amma zan fara da kai, ka gabatar da kanka, ka faɗi sunanka ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum, na muku fata alheri, ni dai ba bako bane.
Na'am.
Muna musu wani.
Eh, haka ne.
Murtala Ibrahim Niger.
To, Masha Allah, Murtala Ibrahim da Nijar, muna godiya sosai. Sai kuma kai ma muna so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu. Saboda
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahya.
To masha Allah, Rabi'u, Malam Rabi'u Yahya zan ce muna muku barka da zuwa a wannan zama namu. To zan fara da kai, Le Niger, zai iya cewa ka dai ji yadda ɗauko bayani a baya dangance da 'yan gudun hijira, gashi suna buƙatar tallafi, suna buƙatar taimako, kuma gashi gwamnati kamar in ce ya manta da su. Me za ka ce dangance da wannan al'amari?
To, assalamu alaikum, na muku fata daga yan uwa da abokan arziki.
Na'am.
Ga tambaya na shi daɗin ta. Haka ya kamata. Tunda ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne.
Ɗan ƙasa duka ɗan ƙasa ne, tabbas, haƙiƙa.
Yanzu ya kamata wannan 'yan gudun hijira suke cikin matsala. Ya kamata gwamnati, a yanzu cikin sanyi ne ake ciki.
Gaskiya haka ne.
Kuma cikin wahala, ya kamata a samu a musu tadani fiye da ba tsammani. Wanda zai ji daɗi, ɗan ƙasa ji daɗi.
Gaskiya haka ne. Na'am.
Kuma ina kira da masu kuɗi hallau. Shi ɗan uwanka ka gan shi cikin matsala. Ba kai kaɗai ba gwamnati ake saka ma duka ba.
Na'am.
Shi ma shi ma su kama su yi ƙwarya ƙwarya. Sadaka suna taimaka ma 'yan uwansu.
A taimaka ma
Eh, suna iya ma suna iya fito su ma daga cikin gidajen, cikin dajin nan, cikin wahalar nan da suke ciki. Su zo su mishi gina musu rayuwa ta gari.
Na'am.
Gwamnati ya kamata gida ya can daji da ake hudda su ma bai kamata ba, babban gari ya kamata a yanke su kuma a ba su tsaro.
Na'am.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Saboda yanzu kai ka kai shi can bakin daji, dajin ma da ka kai shi bai tsira ba. Can ma da ka kai shi cikin dajin ka mishi wuri bai tsira ba a nan ma.
Na'am.
To shi ne bai da komi, bai da komi, ya yi gudu ya bar wajen shi. To ya kamata duk a samu wani cikin babban birni yadda ake ba su gwamnatin tsaro, su ma a ba su tsaro.
A ba su ko ba su tsaro su ma, gaskiya ne.
Eh, tunda suna cikin fargaba ga fatauci ga ruwa ga yunwa, to mene ne za a ce? Ya kamata a ce ba daji ya kamata a yanke musu ba. Kuma an cikin gari ne, to kana cikin matsala, to eh kai haƙuri, za a zo a baka kuma a kula da abincinka da shanka.
Wannan
Kuma a zo a koya maka aiki wanda za ka ciyar da kanka na hannu.
Na hannu, gaskiya.
Wani ɗinki ne, wani taliya ce, wani gashi dai aikuna dai na hannu, Mechanic ne, wani wannan ya kamata yan gudun hijira wannan a musu wannan projet wanda za ta ɗauke su in ta tashi ta riƙa ɗaukan wannan yan gudun hijira.
Ayyuka dai na hannu haka na.
Ka gane ko?
Na'am.
Ɗan gudun hijira ka ce maka ɗan hijira ba guda bai zo. Daga wani ƙauye ne, daga wani wuri ne bai ya zo wurin mu, ya gudu ya gudu wajen shi. Ya fi ba wani sansani. Sansani ma inda ya kamata a yi shi, bai kamata a yi shi cikin daji ba. Ko ba ka ne? Ko ma a daji ne ya kamata a ce daga can ne aka ɗauko su. Tunda ya bar wajen shi, ya bar gudun hijira ne, ya gudu ya bari gudun mutuwa ce. Kenan ya kamata a zo a kashi babban birni, a yanke musu hilinsu daban wanda za a riƙa zauwa a riƙa kula da su da abinci kuma a ba su abinci.
Kula da su da
Kuma gwamnati kuma, wanda ba gwamnati wani masu kuɗi da ma an tashi ma ba ya ce ba wani ya kai, saboda zuwan daji ne wanda za a bashi ma su kai sai ga yanzu an tare su a hanya.
A hana su zuwa.
An hana su zuwa, kenan wata gudun hijira ta gama wata gudun hijira kenan.
Gaskiya haka.
Su wanda zai kai taimakon ma bai iya zuwa wurin, amma in babban birni ne bai yi fargaba ma shi da kanshi ma wani zai zo. Yanzu kamar a Niamey na ga wasu Wani masallatai, wani malami ne da na gani wani na yi duk juma'a duka ɗan unguwa kenan. Akwai wanda suka wani yan bukkoki a cikin Niamey, duka sai ya gama su da abinci.
Da abinci, masha Allah.
Da shakai wani ko yau juma'a ce in ka je gidan shi zai ka gani an zo an yi layi duka na ba kowa abinci.
Masha Allah, ya yi kyau. To Malam Nijar, zan iya cewa mun gode sosai. Mun ji bayanin ka kuma muna fatan zai kai ga kunnuwan shugabanni har masu kuɗin ma. To zan dawo gare ka Malam Rabi'u Yahaya. To ka dai ji yadda Nijar ya yi wannan bayani, sannan kuma ka ji irin bayanin da na ɗauko tun farko dangance da 'yan hijira ne muke so mu tattauna ma'ana. To kai wane bayani kake da shi, wane ƙarin bayani kake da shi? Insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. To bayani guda ɗaya ne da iri ɗaya ne. Abu ne wanda mutane suna neman taimako. Wanda tun kan hakan ta same su mutane ne masu neman taimako wanda suna cikin halin kakani kayi dukkanin talakan Nijar haka yake ciki.
Gaskiya. Suna cikin hali. Gaskiya haka ne.
To mu ana maganar shugabanni Nijar, muna iya cewa kujerar mulkin Nijar an maida ta kamar mai cewa ta kuɗi ce.
Ta kuɗi.
Ka zuba kuɗi ka ɗauka.
Na'am, na'am.
Saboda in ka duba yanzu talakawa mu lokacin da ana siyasa kuɗi ne muka bi muka amsa da hannunmu. Mun sai da 'yancinmu, mun sai da komai namu.
Wannan gaskiya.
To duk da aka yi mana wasa da hankali kenan, kada mu damu da wannan matsala.
Ma'ana dai su da makanmu.
Babu ruwansu, dole sai sun mai da wannan kuɗin nasu. Wannan mutane su mutu kar su mutu babu ruwansu. Kana ganin kusan mutum sama da 4,000 kuma dukkaninsu ƙananan yara ne da mata.
Na'am, mutane ne masu yawa. Ƙananan yara da mata, gaskiya.
Kuma kana gani wai an kawo taimako ne, wai cikin sanyin gada ake kwararawa an kawo su ƙarshen gari an zuba wai dila ɗaya ta kaya, wani ya taimako mai kuɗi ne ko wane ne, Allahu ya Allah Allah saka na alheri.
A daji.
Kana gani shi gwamnati ɗayan shi na can cikin zafin AC, yana cikin mota mai zafin AC, makarraban gwamnati haka, amma kana ganin wa'anda ake nuna dan su, wanda ake mulkin dan su, ake amso bashin dan su, kana ganin da suke ga titi, ga wace, ga daji, yunwa, sanyi, ƙishirwa, kuma mata ne da ƙananan yara.
Cikin zafin, gaskiya. Ga tsaro kuma. A daji.
Mutanen nan ba su da imani, ba su tsoron Allah bare annabawan Allah.
Hawla wala quwwata.
Wallahi Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shugabanninmu da mu talakawa da kanmu, amma kan mu kai gare mu ko ku talakawa mu sai mu dawo wajen manyan sojojin mu makwaɗaita, dan saboda duk ƙasar da ta ci gaba soji ke gyara ta.
Gaskiya.
Ko turawa da suka ci gaba sojoji ne suka kama ƙasar suka gina ta, kuma suka yi babban kundi wanda in ka zo ba ka tsallake shi, shi ne za ka yi.
Wannan gaskiya ne. Sojoji za ka tsallake shi ba.
To mu duk wanda ya zo da uzurin shi yake zuwa nan, har matar dama hannun kayan turawa ne, alƙawarin turawa na hagu na nashi, ko ba gane ba, gabaki na talakawa, gabaki magana za na bunu da ta huta ba ta komawa.
Dama. Da ta fita ba ta dawowa.
To ba gane ba, wanga manyan namu azzalamai ne, mu haɗi kiri da kiri azzalamai ne, basi basi kujerar da Bazoum ke hawa sama sayanta ne da kuɗin shi.
Gaskiya. Gaskiya.
Ai ba ƙuri'a shi bace ta bashi, ba wai muna son shi ba ne yan ƙasa. In wannan na so wani bai so.
Gaskiya haka ne.
Shekara nawa haka suke tabin mu kujera, in kana da kuɗi ka samu kujerar Nijar, in baka da kuɗi kuma to dai mu kira ga talakawa yan uwa da masu kuɗi, masu ƙungiyoyi masu zaman kansu su taimaka ma wannan bayan Allah.
Shekara nawa. Haka ne kullum kuma.
Kusan wata 7 dai kana ji sun ce ko wata nawa babu wanda ya taɓa zuwa ya kula da su.
Eh, wajen wata 7 gaskiya.
Kana gani tun shigo sanyin ga wai dila ɗaya aka kai wa mutum 4,000, sama da 4,000 wai yara, wai dila guda ta kayan sawa. Fi sabilillah waye zai samu cikin mutum dubu sama da 4,000?
Dila guda kacal. Wani bai ma san an raba ba gaskiya.
Mutanen nan ba su da imani ne ko ba gane ba. Basi basi basi. Yan Nijar, Nijar kinku sai daddace. Ana hawan kujerar mulkin Nijar da business, kana da kuɗi ka hau, baka da kuɗi kawai ka ga zuwanka, kowa ka kai zama ɗan ƙasa baka shafawa. Saboda magabatan mu basi, manyan sojojin mu mun musu Allah wadaran, sai dai su tura yaran a kashe su dan kwaɗan gala ko wani wuri ko wani mulki, sai su hau da wanda ake so. Don saboda wannan manyan sojawa suna iya tattara dukkan wani mai son mulki Nijar su gina rami su binne su, ba komi ba a yi.
Ba komai wallahi.
Su zauna su gina ƙasa in ya so su aza ta kan demokarasi. Saboda me tura suka kawo mana demokarasi nan? Saboda wannan abin.
Tabbas.
Dan shekara 10 me za ka yi? Kuɗin da kai asara za ka maidawa, ko wanda suka kama maka wurin siyasa suka yi asara kuɗin su za su maidawa, ko kuɗin da turawa suka ramta maka za ka maidawa.
Za ka maidawa ko kuma za gaskiya haka ne.
Kuma kowane manahiki ya hau mulki sai ya amshi bashi ga turawa. Ko ina kuɗin da Muhammadu Yusuf ya ramto Nijar, me aka yi da su? Ga wa'an ga sabi yanzu Muhammadu wanga Bazoum ya je ya amso, ina zai kai su?
Gaskiya wannan ma abin duba ne. Shi ma ya je ya mutu ina zai kai su.
Kuma ga mutane na kukan yunwa da sanyi da kishirwa, kusan da mutum 4,000, manta da sauran ma na ƙasan, kowa ya nemi makan shi.
A sunan ƙasa sai dai a ce kowa ne.
Sai dai ko mu bar shi ma haka nan, kowa ya nemi makan shi. To su ga bayan Allah wanda ba su da wurin noma, ba su da gidan zama, ba su da wani mai zuwa ya kawo min ziyara, yan uwa dai su da su ne ga sunan sama da 4,000, su waye zai taimaka musu?
Gaskiya babu.
Mutane ne wanda suka zamanto azzalumai. Shugabannin ƙasashen Afirka azzalumai ne, munafukai ne, ba su yi ba su yi.
Kowa kan shi ne yake gyarawa.
Nafsi nafsi ce.
Masu kuɗi, in kun taimaka, ku taimaka ma bayan Allah da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Wanga bayan Allah suna a takure, ka duba sama da mutum 4,000 an kai dilar riga sanyi guda ɗaya.
Rigar sanyi guda ɗaya.
Waye za a sa? Wani yaron za a ba? Ko wace tsoho za a ba? In ka gane su dai babu wani manya, duka yara ne da mata.
Duka yara ne gaskiya, abin tausayi.
4,000 su an ce sama da 4,000, to me za su ci, menene za su sha? Manyan mu ba za su tsoron Allah, kuma hada laihin matalaka kuɗin mu yayi yawa.
Gaskiya. Kwaɗan mai.
Ana siyasa a ba mu kuɗi, a ba in ka ji ƙuri'a jika 10, haka muka sai da yancin mu jika 10 10 'yan Nijar. Mata, tsohi, 'yan ƙauye a ba su a tanwa da hoton ƙato da ko sallah ba ta da ɗan sabili da gishiri su sha su mutu kawai da ɗaya ne.
To gashi nan kuma abubuwan suna da
To ga nan abin da muka zo muka jawo ma kanmu. Mu ba ma san tsoron, muna tsoron neman incin kanmu dan kanmu mutu. Zanga-zanga da aka ce za a yi, minti nawa ta aka kashe wata ta wuce.
Minti nawa aka kashe wata ta wuce.
Tsoro gare mu, dole ne mu kasance cikin wulakanci. Duk inda ka duba an wulaƙanta baƙar fata, irin ƙasashen ga na Afirka ko Turawa, ga ɗan Nijar ne. Haka nan muke, mu muka saye ƙasar mu an maida ta kamar me zan ce maka ma, kamar gidan haya.
Wannan kamar gidan haya ka zo ka biya
Ba ka da kuɗi a kwankwana ma ka hauta kawai a watso maka ka wuce.
Kawai.
Kuma su waye suka ja mana? Manyan sojojinmu suka ja mana. Manyan sojojinmu sun saida mana ƙasa, sun saida mana yanci, sai dai mu bar su ga Allah, ba mu yahe ba. Ko muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya gaugawa kwashe mana su.
Gaskiya.
Duk wanda ya sa hannu wanga zalunci ake mana, Allah ya gaugawa ɓadda mana shi.
Gaskiya.
Ko shirye shi ba musu, Allah ya gaugawa ɓadda su.
Amin, amin, amin.
Kuma mun bar su ga Allah, Allah ya isa, ba mu yahe ba. Wanga mutanen da ke cikin daji suna shan sanyin banza, gabas da yamma babu wata katanga da ta tare musu wannan sanyi ko wata itaciya.
Babu gaskiya.
Kawai ga hilin Allah ne suke. Sai dai mu ce mun bari ga Allah, dangin mu, yaran mu, kannan mu, uwayen mu da ke shan wannan sanyi, mu dai ba mu yahe ba. Wata 7 wai mutane ne masu zuwa suna nan ta taimaka musu, gwamnati ko kuli kuli bai kai musu ba wata 7.
Da.
Wai har sun sake waje ne, wai suka taso daga wani waje suka komo wani waje ba.
Sun koma wani waje saboda an addabe su.
Can ma an addabe su, wai wurin gudun hijira. To ina sojojin ƙasa aka kai su? Sai dai ku kai su su yi gadin ku, su yi gadin turawa.
To ga su nan idan ma aka yi aka ce a ƙilga adadin 'yan ta'addan ko rabin sojojin ba sa.
Iyo, adadin 'yan ta'adda a dunkule 'yan ta'adda duka ba su kai 1,000 ba.
To, to ka gani gaskiya
A dunkule su duka na ko ina da ko ina ne da gangamo su wuri guda ba su kai 1,000 ba.
ba su kai dubu ɗaya ba, gaskiya ne.
Sun sai da mana yanci ga turawa. Ga yanan wani bidiyo da na gani, wai ana sauko kayan abin ga ana ba da wasu Fulani bindigogi daga jirgi, mutane ke mamaki. Wanda ga yana an kamo tun da Cote d'Ivoire da titi ake bin su ana rarraba su shekara kusan 10 yanzu ana shigowa da kwantinoni Nijar. Ina ake rarraba wannan makaman? Najeriya, Chad, Libya, Nijar, nan ne ake rarraba su.
Libya.
Mun yi buɗe baki, mun yi kwanci, kowa na tsoro. Allah ya raba mu da manahikan sojoji manya.
An ƙi wannan, an ƙi wannan.
Allah ya kansu irin Bare Mai Nasara sun ma tsoho Tanja, Allah ya kansu, Allah gafarta musu.
Amin.
Wa'annan su ne mazaje. Wa'an ga manyan sojoji na yanzu wallahi mata ne, wallahi mata ma sun yi su, wallahi mata ma sun yi su da su suna haihuwa, suna haihuwa ɗiya masu albarka. Wa'anda su ba su da albarka, manyan sojoji wannan sun saida mana yanci, sun saida mana kujerar da za a taimaka mana ƙasarmu.
Gaskiya ne.
Sun saida ta dan a musu galoli, a da kai su Faransa, a yau gobe ka hau mulki kuma kai ma zuwa sare ka, kuma saran da irin na samu su ko ce gutsun ne ake sarewa.
Na'am, na'am.
Wallahi an muka saran da ko towa bai shikenan an kare shi.
Wallahi. Shi kenan an ƙare.
Ina Salihu Jubbo? Yana nan zama yana da na sani.
Yana nan fa.
Me ya kawo shi haka? Kuma Salihu Jubbo da ya haka an iya cewa gyara shi ma bawan Allah, don saboda inda bai yi ba wannan sojoji ne na ECOWAS za su yi wannan aiki da shirin sai da yawo ta zo ta kashe tsoho Tanja ne aka yi.
Ya. Mm.
To Allah sai ya kai na gida da sauran ruwa sha gaba. To amma wa'an manyan sojoji da kuke gani, mu bar ganin lahin 'yan siyasa, mu ga lahin sojoji suke gyara ƙasa, suke kashe ƙasa.
Mm.
Sojojin Nijar manya sun kashe ƙasa, sun tura ƙananan ana kashewa, su kuma talakawa ana bin su ana musu halbi da su da awakin su, duk kishi guda ake musu.
Ana kashewa gaskiya.
Ga su nan tattare wuri guda wawwatse.
Kashi guda.
Yan gudun hijirar da ke akwai a tara su na ko ina da Nijar sun kai kusan 10,000. Allah kawai ke ci da su, gwamnati bai san da su ba.
Gaskiya wannan gaskiya ne.
Kana jin wayan gaba wata 7.
Wata 7.
Wai su sun ga abin matsa ne, wai a karewa gaba wata illa wa a san da su, suna can cikin daji zube.
Wataƙila a san da su.
Sai dai su hau jirgi a je Faransa, a je ina ne, a je neman bashi, su kwaso bashin su cika aljihunan su. Ku talaka ku tashi zero zero. Wai hatta har wanda zarce ake nema bayan da shekara 5. Ko da yake abin ƙwace ne ake mana, ba wai yanda muke so ba ne ake yi mana, ka gane ko?
Mm, gaskiya to sai haƙuri, masha Allah. Wallahi gaskiya ne.
Wallahi Buhari.
Masha Allah, to Malam Rabi'u, mun ji bayaninka, sannan kuma muna fatan ya kai ga kunnuwan shugabanninmu ga kuma al'umman ƙasarmu baki ɗaya. Muna godiya sosai, zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba kaɗan. To muna so kai ma Le Niger kaɗan ba da shawarwarinka zuwa ga Shugabanninmu, matasanmu ga al'ummar dai ƙasarmu na Nijar baki ɗaya.
Madalla, na gode. Ka san déjà 'yan Nijar mun gane ba.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Mun gane, mun gane.
Wanda duk ɗan Afirka ne.
Ni abin da nake gaya maka yanzu, in menene ake yi a cikin ƙasa da ka magana da déjà an ta hutu.
Wannan gaskiya ne.
In ma wa za ka kawo mutum, mutum ya gane, ka gane.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Kawai mai gyara ya gyara. Yanzu nan gaba a san ba a wata kawai a ce za a san ba abin da zai faru. Saboda yanzu ka gane, kowa ɗan ƙaramin ya san kuma Nijar.
Ya san kuma ne.
Kuma ya san me matsalar Nijar. Turawan gani ya muku. Turawan kwata kwata zan ga maka, in dai ba sun bar ƙasar nan tamu ba. Su kuma manyan sun riƙe sun ce kawai ba in ba su ba, su kuma sai su. Su kuma sun ce in ba ke da abu bai ba. Kamar ja in ja ne ake kaga ne mu da talaka da gwamnatin.
Kamar ja in gaskiya.
Mu yanzu gwamnati yadda kuka hutu kun gani dai kuka ce in aka sake wata attack kuka gani daga wajen turawan da suke harkoki, kun gane, kuka ce za ku kore su. To yanzu abin da muke so, ka san duka mu a gama a lalace. An kaji an ce gwamnati ba mutum guda ba ne.
Ba mutum guda Gaskiya ne.
Eh, ba mutum guda ba ne. Ila akwai masu ba shawara ƙasa da shi, prime minister da waye da waye da wani deputy, kowa ya sa ido ya gani. Kuma ya sani in aka ce yanzu duka ku zo ku yi assembly, ku zo ku zauna wuri guda a yanayin guda ɗa guda, kawai wannan tura masu son shi su daga hannu, wanda ba su su zauna a tambayi abin talakawa.
Su zauna.
In ɗan tabbata talaka saboda shi ne aka kashi ko to ba mu san shi dai magani abin ya gyaru kuma su tattara su abubuwan.
Ya tafi shi kenan. Haka ne, gaskiya ne.
Su mun su matsalan babban matsalan kawai wanda tura ne suke cikin ƙasa. In dai suna ciki ba ka ga wata abu magani da ita ba. Su suke kawo da a kashe su zo su kasa shi petrol kin mu, su zo su zubo muku, su zo su ce muku sun daɗin baki, su zo su toshe bakin ku, su zo kuma su halbe ku daga can, su sako bindiga, kuna nan kuna ana su ɗora muku wata ɗan fati haka, wani ɗan wasa haka, inda za su ja hankalin ku, za ku yi sojojin ku aji su kuma su shigo da cikin sahara, cikin wani su shigo muku da makamai.
Da makamai.
Haka ne ake muku siyasa kuma ku sani ba yadda za a yi a shigo mun taimakai mission, shi ba mission ba ne aka yi zuwa da za a yi a zubar da makamai a zo kuma a ce an zo ko kuda musu kashe sai da manyan motoci su kare kansu su laɓe suna kallon ku, eh mu muna nan, ko ku je can, sai su ba da foreign da buga inda za ku je, inda za a je a yi attack, kai su gwada musu ga inda ake shigowa.
Na'am, na'am.
Ko ku laɓe ne ko ku laɓe ne, duka akwai contact. Mu yanzu da muke so wanga politik mu san ya kamata abin da muke so kawai a zamna da ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa kuna son turana
Ko ba kwa so.
ba ku so. Ai duka a taro na ƙasa a gamu yan ci haka za ka duka a gamu tura saboda su kuka zo kuna son su ku ji in suna so a ba su musu kowa ya ba su.
Kowa ya ba su, gaskiya ne.
Da ta yi su tattara su su gani da babu su suwaye su samu.
Mu ke
Mun ga sojojinmu da kake gani bin su ana cikin sojojinmu saboda sojojinmu a cikin ƙasar Afirka ma suna da wannan sanannu ne. Na rantsi da Allah wajen wannan ta yaki sun wannan da sanin ya kamata. Wallahi Nijar ba da baya wannan ka bari sojojin da kace ana faɗin wannan komi tana ce ana ce akwai dokoki da aka ɗora da saman yadda mulki yake tafiya na ƙasa, ka gane?
Wannan haka ne.
To mu ku ce ke da muke so, mu abu ɗaya da muke so, malaman su ya kamata wani kuɗi da ta wasu kata wani da toshe su ce ba su san su.
Ce ba sa so gaskiya ne.
Su zo su su aiki, su tsaya su faɗi ma gwamnati su ce musu kun ga wani abin da kuke gaskiya turanin za su kawo da wani aihuwa da ake cewa da wani menene nan gaba ta za a yi ma Nijar kin namiji a wuri mace, namiji mace ta aure mace yar uwarta, kaga abin ya lalace.
A faɗi gaskiya. Abu ya lalace gaskiya.
Me ya kawo? Turanin ne suka fara sun so su ƙwace suka ji dama sun ci tunda suna kawo wani ra'ayin can nasu suna samu.
Sun ƙwace ƙasar ma baki ɗaya.
Allah ne ya mutum duk in Allah ce yake da take shi a san ko mutum nawa ne za a yi bakin duniya ko kai saka huɗu shi bakin ka ta kare.
To masha Allah.
In aka yanka ni da abin da so eh shawara ko ɗaya ce, eh ƙarancin lokaci kawai ma ka san mu addu'a da malaman mu su tashi tsaya kawai shi nake so.
Da yake dai gashi mun ɗauko zance saboda ƙarancin lokaci. To muna godiya sosai da wannan shawara taka. Insha Allah sai kuma kai ma Malam Rabi muna so ka ba da shawarar ta ƙarshe saboda ƙarancin lokaci dai.
Eh, na ji Malam Ibrahim ya ce ko a tambayi talakawa. Talaka ina ka ga yancin da za a tambaye ka? Kai wane ne bare a tambaye ka a Nijar? Ana yin kaza ko za a yin kaza?
To shi ne kuma
Wa aka taɓa tambaya? Sai lokacin siyasa ya zo.
gaskiya ba a ne lokacin siyasa ba a saboda talaka.
Ƙarya suke, munafukai ne. Babu wani shege na zai zo ya tambaye ka ya ce kana son bature. Babu wani kai ta yawa za a ni musulmi ka ce in so bai hudi sai ma ka tambaye ni. Ai ka ɓata ma kanka lokaci. Allah wadaran bai hudi, Allah ƙara ƙara mai azaba da su da masoyansu.
Wannan gaskiya ne. Su da masoyansu ba da wanda suka haɗa kanunsu.
Ko ba gane ba? Ƙarya suke wannan shugabannin namu, munafukai ne, su ma Yahudawa ne.
Wallahi da su da Yahudawa ta yi su guda.
Dama Dama ta yi su guda wannan.
Malam Ibrahim ya zancen za a auren maza da maza, mace da mace. A garin ta akwai makaranta tana nan an gina ta inda ake koya ma mata ya za a ki nemi mace yar uwarki, ba dole ba sai kin je kin jaraban namiji a miki armen dole ko a miki arme da wuri. A'a, wai da ke da mace fa ga yadda za ku kusa da junanku. Malamin makaranta a wata ka san nawa ke bashi a sati? Kai, mutanen nan munafikai ne. Me ya rage? Armen mace da mace.
Ya.
Kwanan makaranta kwanan da ake cewa wai a Nijar za a yi, wallahi za a yin ta ne, za a gyara ta dan mata su nan ga neman mata ne a unguwarsu. Wai ki tsaya ki yi karatu sai kin kai sama da shekara 27, 30 ki nemi arme. Wai ki aka cikin gwamnati ba a kasawa da ku.
Ana ta yi musu
An baddawa, an badda mu saboda son duniya. Mu so ake sai mun koma ɓatayayyi. Da Allah bar mu da wahalar da ke cin mu. Wanga shugabannin namu ba su tsoron Allah, bare annabawan Allah, bare littafin Allah. Bari gama gaskiya. Masu yin kaɗan ne. Ya kawo zancen malamai. Malamai nawa aka zama liƙewa? Malami nawa aka ɗauka aka ba kashi aka maido shi? Babu wani kada za a baka malami ko wani abu, kawai dole ne za ka yi. Yanzu ka diba waya ɗan Nijar guda, kan ka samu malamin Nijar na wa'azi guda ɗaya, ka samu malamin ko Ghana ko Najeriya 99. Ina malaman suke?
Gaskiya.
An yi kamar ba mu da malamai, mu kamar ba mu da addini ma ga nan. Dan gaba gaba mutanen da sallan ma bari za a yi. Sai munahinci ga talakawa, a gyara makaranta da kwal kwal kwal, ba su kukan ya ne a yi makaranta addini. Babu munafikin da ya taɓa hitarwa, ba a taɓa yi mana masallaci ba da sunan gwamnati, sai dai kai in kana yi.
Sai dai kai in kana yi, gaskiya.
Haka muke tsare a ji musulunci ma muna zagin junanmu. Ni dan ɗariƙa ne, in ina zagin ɗan izala, ɗan izala na haka suke so su sa mana gaba ma cikin addini, cikin ɗariƙoƙin mu kuma sun sa.
Sa mana gaba cikin addini, gaskiya.
Sun sa ga yanan ƴan lakwalkin mu, ƴan makaranta, ƴan mata suna neman junansu mata.
Gaskiya
Me ya rage? Malam Ibrahim, babu abin da ya rage ga wanga rayuwa ta mai dai Allah ya isa, Allah ya saka mana.
Gaskiya Allah ya isa, wannan gaskiya, sai dai kuma kamar yadda ya ce a cigaba da addu'a.
Mu ba mu za mu yafe ba. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mana sauƙi.
Mu da addu'a tana ƙara addu'a muke fata ne.
Kuma muna roƙo Allah, Malam Ibrahim, Allah ya mana ma Ibrahim, ina zuwa, ina zuwa addu'a wani
Insha Allah yana zuwa.
Ka san bayani
Malam Ibrahim, wai ka ji an ce wai addu'a, addu'a, addu'a fa ana yin ta ne fa da mataki mataki ne. Tun kan matsala ta zo maka ka nemi gudunta.
Gaskiya.
Ba ka da arwala, ba ka da tsarki da mana ka sallah ka ce ka roki Allah, ina roƙo Allah yake?
Shi ne muke nema haka muke so ma a yi addu'a Nijar kita da
Gaskiya.
Banda munahinci ne muka iya? Ko a nan da muke warwa cikin duniya munahinci muka iya wani.
To,
Ba mai tona ma dan uwan shi asiri kamar dan Nijar.
munafukai
Haka ne.
wannan gaskiya.
Ina ga manyan mu? Ga ina sun karkasa mana ƙasa, kujera Nijar ta mulki ta saidawa ce.
Wannan haka.
Sojoji manya manya galace suke ma aiki, suna ɗora wanda suke so.
To ci gaba da addu'a.
Insha Allah.
Addu'a wannan tamu dole ne, komai sai da addu'a. Da
Komai sai da addu'a,
Eh,
musulunci an bata mana
gaskiya.
addu'a
musulunci, matan mu an samu mace ga kai wai ku nemi junanku, wai ga yadda za a ki nemi junanki.
da sojojinmu da gwamnatocin duka a musu addu'a wanda ya ɓace Allah mai shi.
Wai in namiji saurara ka ji Ibrahim, wai in namijin kike so, saurara ka ji, wai in namijin kike so ga yadda za a yi namiji ya neme ki baki ciki ba.
Allah mai shi lafiya.
La hawla wala quwwata.
Kana shi fa iskanci tsananin sun rera mutum me rage malami.
Gaskiya an sauka bisa hanyar addini.
To
An yi zaman ɗaukan malamai ana tsafi.
ai maganin masifa da
Saurara ka ji nawa maganin masifa da, amma da mafari ake yin ta.
Saurara.
Ba wai kullum mai ta addu'a addu'a ba cikin munahinci game da munahinci talakawa mu da kanmu.
Gaskiya. Gaskiya addu'a ma aka ce ba ta karɓuwa ita ke da munafunci.
Addu'a ba addu'a munafiki ba ta tafiya. Addu'a munafiki ba ta in ka samu kishi, in ka samu uku kishi biyu da rabi munafikai ne.
Gaskiya.
A siyasar nan duk wanda ya je hukura cikin mutum 100, mutum 80 suna mishi jika goma goma, biyar biyar. Ina addu'a za ta?
Kuma tun farko yadda aka bari aka cika sa masa.
Wai tsaya ka ji kai ka ɗanci Allah. Yanzu na misali a ce garin ga mutum 1000 ne. Misali a ce 600 su yi nagarta ga Allah, za a sako ni'ima.
Na'am, na'am.
Allah yana iya sako ni'ima har wancan 400 su samu ko da ba musulmai ba ne.
Na'am. Hatta
A ce wanga 600 a ce ba musulmai ba ne su kawo saɓon Allah, Allah ya sako masifa har wancan 400 sai ta shahe su.
huɗu.
To akwai wani abu ko ba akwai dubu cikin dubu an mutum ɗaya ya addu'a ta amshi wannan abin da san su.
Ko musulunci su. Saurara ka ji Ibrahim. Saurara ka ji. Wallahi Ibrahim, wannan magana ka bar ta malamai wanga ta zuke zuke wanga mana kan malaman na yanzu wanda sun aje alqur'ani, wai sun aje
To, masha Allah, yanzu dai
Haka ne wani yanzu
alqur'ani sai dai ka karanta, sun aje alqur'ani
mun ɗauko shiri, mun ɗauko
ka addu'a.
sun ɗau sun ka gane ko?
shiri, mun ɗauko shiri, gashi kuma ƙarancin lokaci.
Ka sa abin da ya sa ni addu'a ya zai saboda
Kin ji muna godiya sosai.
Wai ba na ce maka ba haka ba ne, addu'a da munafunci ta yi.
mutum ya kwashe ya ka sa abin da zai wanke mu addu'a muke so wanda ya fita daga cikin halin shi yana abu da aikata ba daidai ba ya komo ya alheri, shi ne muke so.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Haka muke buƙata,
Wannan gaskiya.
Eh, ya komo ya alheri, shi ne muke
amma haka muke so mana Ibrahim, mana roƙo Allah subhanahu wata'ala Allah ya gaggauta saita mana ƙasar mu,
shi ne ke so. Dan kaga mutum ba daidai ba ne ya komo ya alheri shi
Summa amin.
wanda ke da hannu cikin su Allah ya gaggauta mana kashe mana su kawai.
addu'a ya
Amin, amin ya.
Dan wannan addu'a kawai ta su mutu ya shahe su.
kuma Allah shirye su.
Gaskiya Allah shi ne.
In masu shiryuwa ne ba,
Eh.
Gaskiya.
in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ne Allah ya gauga Da su ya rabbi ya Ubangiji ya gama su wuri guda da Fir'auna.
Muna godiya sosai. Yanzu dai gashi mun ɗauko bayani mai daɗi, ya ɗauko daɗi zan ce, kuma saboda ƙarancin lokaci muna so mu kawo ƙarshen shirin namu, sai dai wani lokaci kuma idan mun sake gayyato ku, muna fatan kuma idan mun sake gayyato ku za ku zo ku zauna ku ci gaba da mana bayani.
Insha Allah, mu akan ƙasar mu ka gane muna shirye kawai.
Mun ba shirye.
Yadda hali ni a shirye ka mutu kan arne ba ka mutu kan ƙasar ka mana.
Muna
Yau su wanga Turawa, musuluncin mu sun bata shi, addinin mu namu sun bata, al'adar tamu sun bata, ƙasar mu sun bata, manyan mu sun bata. To me suke so da mu? Me ya rage mana?
Babu.
Wanda ba su yan Nijar, waɗanda ke wajen Nijar sun yi yan cikin Nijar yawa. In ka tsaga ƙasar wanga Afirka 15, wanga Sahel duka, in ka duba yan Nijar suna da gari, suna da unguwa, suna da gari, suna da yaya.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya tafi in ya arziki ya mutu can, arzikin bai zuwa ɗan shi, bai zuwa jikan shi, bai zuwa ko mata shi, ba ta dawowa. Bala'i ya maka yawa, ka dawo ne?
Ba ka dawo gaskiya.
Allah watsa wanga manya namu wanda ba su tsoron Allah. Allah ya gaugawa watsa mana su, ya rabbi ya Ubangiji Allah.
To masu kalam da sauraron mu, a nan muke son mu kawo ƙarshen shirin namu, sai kuma ku tarbe mu wani mako idan Allah ya kai mu ku.